Masoya Annabi, barkanku da zuwa tashar Annabi ke Idan kun kalli shirye-shiryen mu, ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin idan mun fitar da sabon shiri ya dinga zuwa muku kai tsaye.
Barkanku da zuwa tashar Annabi ke Idan kun kalli shirye-shiryen mu, ku danna mana ƙararrawa, domin idan mun fitar da sabon shiri Allah ya bar mu da Annabi
Mun gode, Allah ya bar mu da Annabi Muhammadu.
Ka fi son garin ka kai ko mene ne ka fi son sa fiye da Allah da manzon Allah da jihadin ɗaukar kalmar Allah, ka koma fasiki. Sai ka dubi da son annabi fiye da komai. Haka kuma a hadisi a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: la yu'minu ahadukum hatta takuna ahabba ilayya min waladihi wa walidihi wa nasi ajma'in. Imanin ɗayan ku baya cika sai kun fi suna fiye da ranku. Ku ji irin son da muke wa ranmu, amma sai mun fifita son manzon Allah fiye da ranmu, sai mun fifita son manzon Allah fiye da iyayenmu, sai mun fifita son manzon Allah fiye da ƴaƴanmu, sai mun fifita son manzon Allah fiye da dukiyarmu, sai mun fifita son manzon Allah fiye da lokacinmu, sai mun fifita son manzon Allah fiye da komai, sannan muke cikakkun masoya annabi. Ku sani haƙƙin annabi a kanmu, ko yanyanka mu aka yi, aka gunduwa gunduwa da mu, aka kirishin mu, aka ɗauka aka yi annabi, aka yi annabi, wallahi ba a biya manzon Allah ba, ba a biya sa ba, ba a biya sa ba, ba a biya annabi ba. Wallahi a ce ma a ka yanka kanka ka gasa kuma san annabi ba ya ɗin ba ne. Kaka ɗauka wai a kullum kawai ke kyawun manzon Allah. Allah ba yake yayansa wanda ya halicce shi yake wasu salati. Inna Allah wa malaikatahu ala nabi ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allah da mala'ikun Allah ba su da aikin da yake salatin manzon Allah. Allah in ka irin yadda ke koda annabi a Qur'ani, sai abin da kake ka yana: ya ayyuhal mudaththir qum fa'anzir wa rabbaka fakbir wa thiyabaka fatahhir wa rijza fahjur wa la tamnun tastaqsir wa li rabbika fakbir. Kai, Allah ya iya kafiya yana koda uban gidan Muhammad Rasulullahi. Wallahi wannan annabin Allah ya baka. Kuna ji wala mushe Ibrahim yana cewa wujuhun fi hadhihi zamani wa innani la fi qiratin min man yuridu Muhammada. Cikin shi nake na kusa a wannan zamani in naga mutum ya nufi annabi, ma'ana in daga kayo manzon Allah salatu dubu, to ni yin zan, in da kai dubu dubu zan, in da kai miliyan, to ni dubu ke zan. Eh, ba na ba ke ba, ba na gashin tunkiya ba. Wannan annabin Allah ba ka ba wasa. In baka fi shuduwa ba ka so, in baka faɗe shi ba ba ka faɗa. Shi ya ba na tafi wallahi ma bil qalbi hazin li ghairi ta fa gairu rasulillahi laysa li ta'lama. Yace na rantsi da Allah, zuciya ta babu rabon kaya wani manzon Allah ba na neman sanin sa, annabi kadai. Haka shugaban mu suka dora ma kai, amma ana lamarin annabi da kai cin wurin kai ne waƙoƙin siyasa, waƙoƙin soyayya. Wata soyayya ce daga soyayyar manzon Allah. Duk soyayya da ka sani akwai ha'inci a cikin ta, kuma duk taron da ba ta manzon Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa: wa kullu sababin wa nasabin yanqadi yawmal qiyamati illa sababi wa nasabi. Dukkan wata dangantaka ko wata alaƙa ranar kiyama yankewa take, sai alaƙar annabi, sai nasabar annabi. A kan dai Maulana Shehu Ibrahim yana cewa: wa in tas'aluni an habibi wa sayyidi fa daha habibullahi man khairu bawa. Da za a tambaye ni akan masoyi na, shugaba na, to annabi Muhammad ne, ban da wurinsa. Don huwal kullu min huwal kullu fadalan wa zahira. Da ya tabbata ma cikin annabi ne ce komai da komai daga annabi yake. Huwal kullu shine komai, min huwal kullu komai daga shi yake, fadalan wa zahira. To sai Ibrahim ya ce fa bahar suwahu ma lana fihi mashrabu. Kogin wani manzon Allah babu abin sha a cikin sa. Wancan baitin da cikin diwani yake ƙara ƙatar da yake cewa mawahibu rabbul arshi daha Muhammad. Yace duk farin kyautar da Allah zai ba wani hankali ya bashi manzon Allah. In Allah ya baka annabi ya tuka nema duk me kake nema duniya shine mai ba arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Duk kawai wata rahama da Allah ya duk duniya dan manzon Allah ya ta. Lahira kake nema, shine alfatu lima ugulika, shine miftahul janna, shine mai makullin aljanna, shine wanda in ya je gaban aljanna automatically za ta buɗe. Ba wai kullum ya sa ba shi isa. La ilaha illallah, isar manzon Allah sai a kiyama. Kowa da gidan namu da nasira, kowa da wari namu ne mai kanshi, kowa a rana namu ne a cikin inuwar ruwa alhamdu, kowa shi shi kadai. Wata na farda za a zama ɗaiɗaiku.